Sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Tare da sallama a gare ku da fatan kunanan lahiya, Halima Djimrao da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau, wanda ya duba dalilan da suka hana mutane da dama hita zaɓen da ya gabata duk da cewa sun karɓi katunansu na kaɗa ƙuri'a. Kuma da yake yau Juma'a, muna tahe da ƙunshin labaran da ke cikin jaridar Aminiya mai hita yau. A daidai lokacin da hankula ke daɗa karkata ga zaɓen da ke tahe na gwamnoni da 'yan majalisun jihohi wanda za a yi a ranar 11 ga watan nan na Maris idan Allah ya gwada mana. Shirin namu na yau ya duba dalilan da suka hana jama'a hita zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya kamar yadda ya kamata. Dr. Diya'uddin Zubairu Maitama na sashen nazarin al'amuran siyasa da mulki a Jami'ar Bayero ta Kano ya tabbatar mana da cewa ba a taɓa samun ƙarancin hita zaɓe kamar wannan karo ba, kuma ya jero dalilan da suka sa.
A iya nazarin da ni dai na yi da kuma alƙalaman hukumar zaɓe da na taɓa gani kuma da nake bibiya, a zahirin gaskiya ba a taɓa samun ƙarancin ƙuri'ar da aka kaɗa aka ci zaɓe da ita irin wannan lokacin ba tun bayan da aka shigo kusan wannan jamhuriyar ta huɗu da muke kai. Mu fara dai daga nan baya-baya. Abin da nake nufi, idan kika duba 2011, Najeriya tana da kusan masu rijistar zaɓe kusan sama da mutum miliyan 60 ko wajajen haka. Kuma a lokacin a zaɓen 2011 kusan an sami ƙuri'ar da aka kaɗa kusan sama da miliyan 33 a hukumance. Ƙuri'a miliyan 33 a 2011. Kuma bayanai sun nuna cewa wanda ya ci zaɓe a lokacin, shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, ya ci zaɓe da kusan ƙuri'a miliyan 22 da kusan rabi, 22 da kusan dubu ɗari huɗu haka. Kuma mai binsa ya samu kusan miliyan 12, fiye ma da miliyan 12. Saboda haka ya nuna dai yawan fitar, in kika haɗa kusan zaki ga kusan ƙuri'a miliyan 33, mutum miliyan 33 a wannan alƙalaman da wannan ƙididdigar suka fita suka yi zaɓe. 2015 kuma za ki ga cewa wannan adadin ya ragu, kusan mutum miliyan 28 ne suka kaɗa ƙuri'a. Kuma daga ciki miliyan 15 sun zaɓi shugaba Muhammadu Buhari a zangonsa na farko, kuma kusan mutum miliyan 12 da dubu ɗari takwas suka zaɓi shugaba mai barin gado a lokacin, Goodluck Jonathan, wanda shi ya nuna an samu kusan ragin ƙuri'u daga miliyan 33 zuwa miliyan 28. So a wannan shekara hudun da ta wuce tsakanin 2011 zuwa 2015 an samu ragin kusan mutum miliyan 5 da ba su kaɗa ƙuri'a ba, duk da cewa kuma an samu ƙarin yawan masu zaɓe da suka yi rajista. A 2019 kuma shi ma adadin ya ragu, an samu masu kaɗa ƙuri'a kusan a zaɓen shugaban ƙasa kusan mutum miliyan 26 suka kaɗa ƙuri'a. Kuma shugaba Buhari ya ci zaɓe da kusan miliyan ƙuri'a miliyan 15. Saboda haka babu wata tazara sosai kamar yadda muka ga tazara 2011 da kuma 2015. Sannan a 2023 nan shine lokacin da muka fi ganin mafi ƙarancin fitowar masu zaɓe ta hanyar ƙuri'ar da aka kaɗa, wanda gaba ɗaya ƙuri'a miliyan 23 aka kaɗa. Kuma a wannan zaɓen za ki ga cewa kusan tazarar da ke tsakanin 'yan takarkarin guda uku wanda suka zo na ukun mafi farko tazara ce ba mai yawa ba, yayin da na ɗaya ya samu kusan miliyan 8 da kusan 700, za ki ga na biyu da na uku duka sun samu miliyan shida shida da ɗoriya. Wannan ya nuna tazarar an rarraba ƙuri'o'in kusan da gajeriyar tazara tsakaninsu. Akwai dalilai da yawa da suka hana mutane fita kaɗa ƙuri'a a zaɓen 2023. Na farko dai, hukumar zaɓen ƙasar Najeriya ta ce ta yi rijistar masu zaɓe kaɗan ne babu a miliyan 100. Sannan a katukan da kuma ta fitar da shi na dindindin, ta raba katukan dindindin wanda ya kai shi ma kusan miliyan 93, shi ma dai kaɗan babu a miliyan 100. To amma a sakamakon zaɓe sai ya zama cewa Bai fi miliyan 23 ne suka fito suka kaɗa ƙuri'a ba. Kusan mutum miliyan 70 ba su fito sun kaɗa ƙuri'a ba ko kuma ba su yi zaɓe ba. Wannan gaskiya akwai babban gibi da ya kamata a ce an yi nazari mai zurfi an gano. To amma akwai wasu dalilai da za ka iya gani na farko-farko wanda za su kasance dalili watakila da ya saka mutane ba su fito sun kaɗa ƙuri'a ba. Na farko dai dole ne mu yi la'akari da cewa 'yan Najeriya a 2015 da kuma 2019 sun fito da kyakkyawan fata sun zaɓi gwamnatin Muhammadu Buhari. Farin jinin Buhari musamman a arewacin Najeriya da wasu yankuna na ƙasar da kuma kyakkyawan fata da 'yan Najeriya suke da shi a lokacin cewa zai kawo sauyi mai ma'ana ya sa mutane da yawa a lokacin sun fito zaɓe. To amma mafi akasarin wannan mutanen da suke da wannan kyakkyawan fata a kan Buhari da gwamnati da dimokuraɗiyya ganin cewa zai kawo sauyi, wannan fatan nasu ya disashe a zango na biyu na mulkin Muhammadu Buhari. Kasancewar yadda abubuwa suka taɓarɓare, tattalin arzikin ƙasa ya lalace, rashin tsaro ya ta'azzara, hauhawar farashi da talauci ya ta'azzara. Waɗannan abubuwa da yawa ya sa mutane da yawa musamman a yankunan karkara sun fara yanke ƙauna, suna ganin su me ma tasirin zaɓen. Mutane sun fara yanke ƙauna ga ita dimokuraɗiyyar musamman a ƙauyuka da kuma mutanen da suke da fata, kyakkyawan fata. Wannan muna kiransa kamar crisis of rising expectation. Mutane sun zo da kyakkyawan fata da buri cewa rayuwarsu za ta canza, ƙasa za ta ci gaba, kuma ba ta ci gaba ba. Saboda haka ba a samu kyakkyawan sauyin da ake fata ba. Ya sa wasu da yawa sun yanke ƙauna. Dalili na biyu kuma da ya saka watakila mutane ba su fito zaɓe ba shi ma wannan karan sosai, za mu iya cewa barazanar tsaro musamman a kudu maso gabas na Najeriya da kuma jihohin maƙwabta ita ma ta yi tasiri sosai a wannan yankin, da kuma kai wa ofisoshin hukumar zaɓe hare-hare kafin zaɓe ya tsorata mutane da dama da watakila mutane ba su fita sun yi zaɓe yadda ya kamata ba. Sannan abu na gaba da shi ma ya daɗa rage yawan fitan masu zaɓe, dole ne mu yi la'akari da wannan manufa ta babban bankin tarayyar Najeriya da ya kawo sauyin kuɗi. Ba ƙaramin al'amari ba ne shi ma da zai iya sa mutane da yawa ba su fita sun yi zaɓe ba, musamman a inda ake amfani da kuɗi wajen sayan ƙuri'a. A wannan karan 'yan siyasa ba su samu damar wannan sayan ƙuri'u ba. Wataƙila mutanen da ba su da ra'ayi na ƙashin kansu da za su fita su yi zaɓe domin a biya su kuɗi ba su samu wannan damar ba. Shi ma wannan zai iya yin tasiri wajen rage yawan masu fita zaɓe. To amma a kuma wata gaɓar wanda shi kuma ba wai mutane ne ba su fita sun yi zaɓe ba. A'a, wannan sabuwar na'urar da aka kawo da kuma manhajar BVAS da take tantance mai zaɓe da katin zaɓe, wanda kuma duk wanda bata tantance ba ba zai yi zaɓe ba. Maimakon abin da muka sani a zaɓukan baya lokacin da ake amfani da card reader, da ko da card reader bata tantance ka ba, za a baka ka yi zaɓe, za a cike maka wani abu da ake kira incidence form sai kuma ka yi zaɓe. Wannan lokutan ya saka mutane da yawa suna yin zaɓe fiye da sau ɗaya. Wataƙila tasirin wannan na'urar da take da ƙarfi da kuma tasiri sosai wajen tabbatar da lallai mutumin da yake da kati wanda kuma ta tantance shine ya zaɓe. Wataƙila ya rage yawan tarin ƙuri'un da ake gani ana samu a zaɓuka, waɗanda wasu da yawa daga cikin irin wannan ƙuri'o'in ma ba zai wuce masu dangwala sau biyu ba, ko kuma masu zuwa su yi ba a tantance su ba, ko kuma su yi amfani da katin bogi, ko kuma su yi amfani da wani da wata hujja nan da can dai, domin akwai damar a ba su su yi zaɓe, sun yi zaɓe da yawa, ƙuri'u sun kai.
Dr. Diya'uddin Zubairu Maitama kenan na Jami'ar Bayero ta Kano. Ga ma wasu mutanen da suka faɗa mana abin da ya hana su yin zaɓen da ya gabata.
Sunana Yahaya Aliyu, gaskiya ban samu damar yin zaɓe ba.
A to kuma yasa baka fita ka yi zaɓe ba? Kana da katin zaɓe?
Yana da katin zaɓe, amma katin zaɓe na na arewa ne, kuma da zan taho na manto shi a gida. So kaga har lokacin zaɓen nan ya zo ni ba ni da kati a hannu, na yi ƙoƙarin in yi wani a nan wurin na nan Lagos, to kuma na yi Allah da ikon shi dai bai samu hitowa ba har dai aka gabatar da wannan zaɓen. Wannan.
Shine dalilin da yasa ban yi zaɓe ba.
Sunana Abubakar, ina da katin zaɓe, ban yi zaɓe ba.
Me hana ka yin zaɓe?
Maganar gaskiya shine rashin yarda da al'amarin zaɓen Najeriya tun a baya ya karya min gwiwa, ya sa ban ji ƙarfin gwiwar yin zaɓen ba, sakamakon cewa gani nake yi kamar ɓata lokaci ne. Dan wani lokaci mutum zai je ne kawai ya sha rana, amma zaɓen sakamakon baya zuwa a yanda mutum yake tsammani, wato kamar mutum ba a bawa wanda aka yi cancanta a bawa ko kuma wanda ya fi samun ƙuri'u. Akasari kana iya samu an yi maguɗi da shauransu. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake karya wa mutane gwiwa, kamar yadda ni ma hakan shi ya karya mun gwiwa. Ga kuma shakka da nake cewa nake tunanin 'yan barandan siyasa ko 'yan daba za su iya tada tarzoma. To kaga da ya zamanto je wurin da kai ka je zaɓe ne ka da ƙuri'a saboda 'yancinka ne, a je a ji ma ciwo ko kuma ya zamanto an ma wata asarar da za ka ɗau lokaci baka mayar ba. Kaga gwamma mutum kai ya je ya zauna a gida ya kalla TV ko ya yi bacci ko ma ya yi wasa a cikin layi.
Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shahinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust ko kuma ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast ko Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Har wa yau kuma ana jin shirin Najeriya a yau ta gidajen rediyon da suka hada da Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM Radio a Jos jihar Plateau a kan mita 93.3, da Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1. Da kuma Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3. To bari mu rihe shirin da kunshin labaran da ke cikin jaridar Aminiya mai hita yau Juma'a, ga bayani daga muƙaddashin editan jaridar Bashir Yahuza Malumfashi.
A wannan makon, kamar yadda muka saba, muna ɗauke da manyan labaru kamar haka. Labari na farko mai take Tinubu gwagwarmayar da ya sha kafin samun nasara. Sannan kuma muna ɗauke da labari na gaba, wato wanda ya bayani kan yadda zaɓukan bana suka zo da bazata. Sannan kuma labari na gaba wanda ya zamto cewa tattaunawa ce ta musamman da ƙwararrun lauyoyi akan takaddamar sakamakon zaɓen na bana, inda muka tattauna da barista Mai Nasara Kogo Ibrahim da barista Bulama Bukarti. A labarin ƙasashen waje kuwa, Algeria da Rasha na shirin ƙarfafa haɗin gwiwar soji. Sannan akwai labarin boren ƙin jinin gwamnati a Sudan. Akwai kuma labarin yadda Isra'ila ta kashe Falasɗina 11 sannan ta nakasa wasu mutum 80 ta hanyar harbi. A labarin al'ajabi kuwa akwai labarin mutumin da ya fi kowa kaifin basirar aikata laifi a duniya, wanda a yanzu haka yana da shekara 74 a duniya. Idan muka zo shafin wasanni kuwa, sharhi ne muka yi na musamman mai taken yaushe ne za a daina yayin Messi da Ronaldo. Baya ga haka, sauran shafuka kamar Gizago, Musha Dariya, shafin addinan Kirista da Musulmi, sinadarin rayuwa, dausayin ƙauna, dodorido, waɗari, tumbin giwa duka sun fito ba su yi kusani ba a wannan fitowa. Haka kuma akwai labarin fashin baki wanda Yasir Ramadan Gwale ke mana a dukkan mako mai suna in za ka faɗi faɗi gaskiya. Hakanan jarida ta wannan mako kamar yadda saba tana ɗauke da hotuna waɗanda suka ƙayatar da dukkan labarukan da ke cikin wannan jarida kamar yadda aka saba.
An gaida muƙaddashin editan jaridar Aminiya Bashir Yahuza Malumfashi. To kar ku bari a baku labari, kuma ku sai taku jaridar Aminiya. Ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokan aiki na Muhammad Awal Suleiman da Bilkisu Ahmed, da wakilinmu a Legas da sauran jihohin shiyar kudu maso yammacin Najeriya Abbas Ibrahim Ɗalibi, sai editan Musagir Kano Sale. Ni Halima Djimrao ke sallama da ku, ku huta lahiya.